إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan majalisi na takwas cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke yi a cikin watan Ramadan a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Yau insha Allahu za mu tashi aya ta 40 a cikin suratul Rum. Aya ta 40 ce ko? Na'am. Allahu alladhi khalaqakum thumma razaqakum thumma yumitukum thumma yuhyikum. Na'am. Aya ta 40.
أعوذ بالله من الشيطان.
Wai da mu amsa tambayoyin tukuna.
Ai ban ga takarda.
Qur'ani ne yake ja yake. To za mu amsa tambayoyi kamar yadda muka saba muke yi. A tambaya ta farko, wannan tambayar ce: assalamu alaikum malam, ina karatu a ƙasar Cyprus, Turkiya. Limaminmu yana yin wuturi kamar sallan maghrib, sai dai a fili yake karatun raka'ar wuturin. Malam, a raka'a ƙarshe ta wuturin in zai yi ruku'u kabbara biyu yake yi. Ta farko zai yi shiru, ba zai je ruku'u ba, sai ta biyu sannan ya yi ruku'u. Ya halatta in bi shi, kuma ya zan yi in ya yi kabbara? Allah ya saka da alheri malam. Wannan kamar yadda muka sani, ƙasar Turkiya ƙasa ce da mazhabar Hanafiya suke bi, kuma kasancewarta ta kasance hedikwatar daula ta musulunci da ta yi wajen shekara kusan 350 tana mallakar duniyar musulunci baki ɗaya, kuma da a bisa sun tafi ne akan mazhabar Hanafiya. Alƙalin alƙalai mazhabar Hanafiya yake bi. Haka nan ma dukkan tsarin dokoki ma da suka tashi fitar da tsarin dokoki, kundin dokoki, suka yi almajalla, majalla ɗin a mazhabar Hanafiya akai. Saboda haka akan mazhabar Hanafiya suke. Kuma duk a cikin mazhabobin nan babu waɗanda suke wato ba su tasirantu da rashin fita daga mazhaba ba idan ƙauli ya saba ma, idan aka samu hadisi da ya saba ma ƙaulin mazhabar irin mazhabar Hanafiya. Mazhabar Hanafiya su suka fi kowa riko da mazhabar su ko da hadisi ya saba mata. Wannan abu ne wanda yake sananne, waƙi'i ne. Saboda haka wannan limami da kuke bi a mazhabar Hanafiya yake, su dama haka suke wuturi. Wuturin su raka'a uku suke kamar sallar magariba, ba sa yin sallama. Wuturi ya zo sifa daban-daban, kuma wannan ya ɗaya daga cikin sifofin wuturin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma yadda ya zo a hadithin Aisha. Sai dai shi ba da raka'a uku ya zo ba, ya zo ne da wato raka'a tara. Ya yi raka'a takwas, baya zama sai a raka'a ta takwas ɗin, sannan sai ya yi raka'a ɗaya ba tare da ya yi sallama bayan raka'a ta takwas ɗin ba. To wannan zai iya zamantowa asali na wannan wuturi da su malaman Hanafiya suke yi.
Amma mafi yawan wuturin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine a raka'a biyu ya sallama, sannan ya raka'a ɗaya. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fitar da wannan shine ka'ida da aka tambaye shi ya sallar dare take, ya ce salatul layli mathna mathna, fa idza khashiya ahadukumul witra as-subh falyutir falyusalli raka'atan tutiru lahu ma qad salla. Idan ɗayan ku ya ji tsoron hudowa alfijir, to ya sallaci raka'a ɗaya, sai ta zamanto masa wuturi ga abin da ya riga ya sallata. To amma dai yanda su suke yi din babu laifi ka bi su, tunda dukkan mazahib ɗin nan suna ƙoƙari ne su san abin da yake daidai, ko da kaulin su ya zamanto marjuhi, amma in ka bi liman ka bi shi akan yanda yake. Saboda haka babu laifi in ka bi su a falalar yin sallar tarawih a cikin jam'i da ake samu na a rubuta maka ka kwana kana sallah ta kubce maka. Saboda ka kai sallah a masallaci tare da liman, duk da wuturinsa ya saba da wuturin sauran mazhabobi. Amma kabbara biyu da yake yi, in ya kabbara ya shiru, wannan kabbarar da yake yi ta farko wanda yake yin shiru, kabbarar yin wuturi ce a kunuti. Su kunut in za su yi kunut suna yin kabbara kafin a yi kunut, suna yin kabbara kafin kunut. Saboda haka wannan kuma shirin da yake yi addu'ar kunuti ce, to shi ma babu laifi ka bi shi. In ya kabbarar kai kabbarar sai ka karanta kunutun witr, Allahumma hadini fi man hadaita zuwa ƙarshe, sannan ka bi shi. Saboda haka babu wani abin da zai tada hankali akan wannan. Ka bi liman ɗinka a yanda yake. In kuma ka samu wani limamin wanda yake yin sallah da tafi dacewa ka zo na sallar dare, to in ka bi shi ɗin babu laifi, wannan hankalin ka zai fi kwanciya. Amma ko wannan ma in ka bi ka yi wuturi kuma ka samu ladan sallah a bayan liman, wallahu ta'ala a'lam. Sannan tambaya ta biyu ce, mace ce ke da ciki a unguwar da suke, ta duba bata samu wanda za ta ciyar da shi ba, sai ya zama da asuba akwai yara almajirai da suke bara, sai take ba su abincin da niyyar ciyar wannan. Shin ciyar wannan ta yi? Na farko tukuna, don me za mai mace mai ciki za ta je ta yi ciyarwa? Wanda duk ya mata fatawa akan cewa ta ciyar a maimakon azumi, ya yi fatawa akan ƙauli mai tsananin rauni, kuma fatawa ce da ta ratse hanya. Don haka ta dawo daga wannan fatawar. Wanda ba ta da ciki, halinta halin mara lafiya ne. Allah ya halin wadda take mai ciki, halinta halin mara lafiya ne, kamar yadda ya zo a hadisin Anas ibn Malik al-Ka'abi cewa Allah Maɗaukakin sarki ya saukar ma da mara lafiya da ya saukar ma da matafiyi shatrus sala, rabin sallah, kuma ya saukar ma da matafiyi da mara lafiya da mai ciki da mai shayarwa, ya saukar musu da azumi. To kaga tare aka haɗa su, da mara lafiya da matafiyi da mace mai ciki da mai shayarwa. Mara lafiya da mai ciki, mara lafiya da matafiyi, da nassin Alkur'ani, idan ba su yi azumi ba, abin da yake wajibi a kansu fa'iddatun min ayyamin ukhra, ramuwa daga waɗansu ranaku daban. To haka zalika mace mai ciki da mai shayarwa da aka haɗa su tare, bal su min babi aula, su suka ma cancanta, su suka fi ma cancanta kan cewa su rama. Saboda haka abin da yake akan mace mai ciki ramuwa ne, ba ciyarwa ba. Ciyarwa kamar yadda muke bayani a nan fatawa a amsa tambayoyi kwanakin baya da suka wuce, wanda yake ciyarwa shine tsoho wanda ba zai iya yin azumi ba, ba kuma a fatan zai samu ƙarfin da zai iya yin azumi, da mara lafiya da likitoci biyu masu aminci amintattu suka yi shaida cewa ba zai sami ikon yin azumi ba a nan gaba a cikin rayuwarsa saboda halin rashin lafiyarsa. To wannan shine wanda yake in ma aka ce ya rama, babu ma'anar ramuwar, dan babu lokacin da zai rama. To shi yasa kun ga hikimar shari'a, sai aka ce ya tashi daga azumi ya zuwa ga ciyarwa. Wannan ita ce ainihin hikima. Amma da ana ƙaunar cewa zai samu waraka nan gaba, to wajibinsa shine kamar yadda Allah ya ce matafiyi da mara lafiya, ya ce musu fa'iddatun min ayyamin ukhra, su rama a waɗansu kwanaki daban. To da wajibinsa shi ma sai ya rama a waɗansu kwanaki daban.
Amma yayin da ya zamanto babu waɗansu kwanaki daban da za su zo masa da zai iya ramuwa, saboda haka maimakon a ce an aje azumin a kansa gabaki ɗaya, sai aka ce ya ciyar. Tunda a da farkon azumi, farkon wajabcin azumi, an ba masa habbai zaɓi ne, wanda yake so ya azumi, wanda yake so ya ciyar. Daga baya sai aka mayar da shi azumi, amma duk wanda ya bacci kafin ya ci abinci da daddare, to ɗore zai yi. Daga baya hawa na uku, juyi na uku, sai aka ce aka yi azumin cewa an ba ma mutane dama su ci daga faɗuwar rana zuwa hudowa alfijir. Dama azumi wannan marhalar ya bi guda uku. To wanda ya zamanto cewa ba a tsammanin nan gaba zai iya azumi, sai ya koma marhalar farko, shine na ya ciyar maimakon azumi, tunda azumi ba zai yi a gare shi ba, sai ya ciyar. Saboda haka wannan tambayar ta wannan baiwar Allah ko wannan bawan Allah, ita mace mai ciki ba ciyarwa za ta yi ba, ramuwa za ta yi. Za ta sha azuminta, in ta samu lafiya, in ta haihu ta samu ƙarfin da za ta yi azumi, sai ta rama waɗannan kwanaki. Abin da yake wajibinta ta rubuta ranakun da suke a kanta. Mace mai shayarwa ita ce ita za ta rama, sannan ake tafsil wajen dalilin shayarwarta. Idan ta shayar, idan ta aje azumin saboda tana ganin in tana shayarwa za ta galabaita, lafiyarta za ta taɓu, za ta rinka shiga cikin, za ta rinka yin jiri, tana hajijiya saboda tsotson nono na ɗanta, to a nan wajen hukuncinta hukuncin mara lafiya ne, ramuwa kawai za ta yi. Amma idan lafiyarta ba za ta taɓu ba in ta yi azumi, sai dai in ta yi azumi ta kula nononta yana kafewa, yaron zai ta kuka, kuma ba ta da ƙarfin da za ta bashi wani abu ko ba zai karɓa ba. In ta sha azumin saboda maslahar yaron don ta ci gaba da bashi nono, to shine in ta tashi ramuwa za ta rama, kuma tare da ramuwar ta ciyar a maimakon kowace rana, a jihar mustahabbanci, cewa ba dole ba, saboda ta sha azumi don maslahar wani ba don maslahar kanta ba. Saboda haka halin ta ya fita daga halin mara lafiya. An fahimta? To wannan shine ainihin fiqhun mas'alar a bisa abin da yake shine mafi rinjaye. Waɗansu malamai sun tafi akan cewa ko da ta shayar don maslahar ɗanta ne, ramuwa kawai za ta yi, ba za ta ciyar ba. Kuma wannan shine fatuwar wannan shine mazhabar Imam Shafi da Imam Ahmad, duk da yake akwai riwaya Imam Ahmad wanda ta dace da mazhabar Imam Malik akan cewa mace mai shayarwa da ta sha dan saboda maslahar ɗanta za ta rama kuma ta ciyar da miskini ɗaya a kowace rana. Amma dangane da tambayar da ta yi ta hususin ciyarwa, ciyarwa in ta ba ma miskini ko babba ko yaro ko mace ko namiji akan kowace rana, wannan ciyarwar ta yi. Saboda haka almajirai da take tarawa take ba su a masu bara, sai ta ba su abincin da niyyar ciyar wannan. In ta mutum ɗaya ma in ta ba ma, in ciyarwar ne a kanta, wannan ya wadatar mata. Duk da yake mafiya yawan malamai kuma kiyasi da abin da ya zo na hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam na fidyatul adha a wajen aikin hajji, shine wajen ciyarwar mutum ya ba da mudu 2 daga mudun nabi a maimakon rana kowace ɗaya da miskini ɗaya, kamar yadda muka yi bayani. Amma in ya tara su ya ba su abinci suka ci ma ya wadatar, kamar yadda ya zo daga ayyukan sahabbai Sayyidina Ali radiyallahu anhu da Sayyidina Anas ibn Malik radiyallahu anil jami'. To sai tambaya ta ƙarshe, wannan yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam barka da yamma, da fatan an yi lafiya. Malam, akwai wani sinadari gelatin da ake yin magungunan capsule da shi. To wannan na ji tambayar, wannan tambayar za ta yi tsawo, a bari sai gobe insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم. هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء؟ سبحانه وتعالى عما يشركون.
Allah ta'ala ya ce Allahu alladhi khalaqakum thumma razaqakum thumma yumitukum thumma yuhyikum.
Allah, wato abin bautar ku, wannan abin bautar naku wanda yake shi shi kaɗai, wanda shi ne Allah, to shi ne wanda ya halicce ku, sannan kuma ya azurta ku, sannan kuma zai kashe ku, ko kuma sannan kuma yake kashe ku, sannan kuma zai rayar da ku. Hal min shuraka'ikum man yaf'alu min dhalikum min shay? Shin akwai daga cikin waɗanda ababen tarayyar naku da kuke sawa da Allah, man yaf'alu min zalikum min shay, wanda yake aikata daga cikin waɗannan abubuwan nan da aka ambata, wani daga cikinsu, ko ma menene? Wannan ita ce aya ta biyu da Allah Maɗaukakin sarki ya tsayar da dalili akan kaɗaituwarsa da bauta da cancantarsa da bauta, da kuma cewar waɗanda ake bauta ma ba shi ba da shirka, to waɗannan iyayen gijin ƙarya ne, ba wanda ya cancanci bauta. Allah ta'ala ya ambaci waɗannan abubuwa guda uku. Na farko, halitta. Wannan ba wanda zai musu cewa Allah ne mahalicci. Wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah. Wallahi da zaka tambaye su wa ya halicce su, za su ce Allah. Ai ba za su yi ƙasa da kansu ba su ce dutse ne ya halicce su, ba za su taɓa cewa gunki ne ya halicce su ba, saboda a cikin wannan akwai wulaƙanta kansu, akwai nuna kan cewa matacce ya za a iya halicci rayayye. Saboda haka Allah shine wanda ya halicce ku, sannan ya azurta ku. Ka duba yadda Allah yake azurta ɗan tayi a cikin mahaifiyarsa, yake sanya shi har yana kaiwa ma idan ta ji yunwa bata ci komai ba, za ka ga yana ta motsi, wato shi ma ya ji yunwa a bashi. Wane ne ya fitar da wannan tsarin a yanda yake azurta shi a lokacin da ba shi, ba zai iya koya masa ba tare da wani training ba, sai ya kama tsotso. Kuma nonon da kafin ta haihu a kafa yake babu komai, amma daga ya fara tsotso sai ga ruwan nono ya taho. Ruwan nonon nan ba ta da wani abu wanda ta yi wajen sana'arsa. Madarar da ake ba ma yara suna sha, har yanzu su kansu likitoci suna cewa babu kamar nonon mahaifiyarsu. Duk abin da ke cikinta da duk sana'ar, ka duba ka ga masana'antar nono, masana'antar madarar yara da abincin yara. Akwai wani yaron da ba zai karɓi madara ba sai an je Saudiya za a siyo madarar, sai an kashe ɗaruruwan dubunnai na naira kafin a siyo madarar da zai sha. Amma ka duba wannan wadda take a cikin ƙungurmin ƙauye, tuwon dawa take ci, bata san ta yi abin in ta zo karyawa da ari mai wuta biyu take karyawa, babu wani abu na ni'ima. Amma sai ka ga nonon da yake fitowa daga wajenta da abin da yake ciki na sinadarin rayuwa shine abin da yake fitowa daga cikin mai karin kumallo da dankali da kwai da madara da wane ne. Duk Allah ya yi wannan sina'a. To Allah ne yake wannan. Sannan da kuka girma kuma ya azurta ku, duk wa'ata ku, duk abin da kuke buƙata Allah Maɗaukakin sarki ya ba ku a nan duniya. Babu wani abu da za a ce sai an je duniyar wata za a kawo muku kuci, duk a nan kuke da shi. To sannan kuma ya ɗauki ya kashe ku, shi yake kashewa, tunda ya sanya kowa ya san cewa tunda ya ga kowa in ya tashi mutuwa yake, ya san shi ma zai mutu. To shi ne yake kashe ku, ba wani ne yake kashe kowa, ba wani ne yake matar da mutane ba illa Allah. Sannan kuma ya rayar da ku. Wato sannan domin wannan dalili ne shi kansa akan yayi waɗannan guda uku, dalili ne akan cewa zai rayarwa. Tun da yayi wannan ba tare da sa hannun wani ba, to wanda ku abin da ku ya ce shi zai yi din, shi ma sai ya yi shi. Saboda haka zai rayar da ku. To akwai daga cikin ababen bautar ku wani wanda yake, akwai wani daga cikin abokan bauta waɗanda suke shuraka ɗinku da yake aikata wannan, da yake aikata daga cikin waɗannan wani abu? Amsa shine babu. Ai Allah ya kira su shuraka uku, hal min shuraka'ikum, daga cikin ababen tarayyar naku.
Wato ku ne kuka mayar da su shuraka, amma a hakikatan Allah ba shi da shariki. Wato a bisa riyawarku a cikin shuraka'u ɗin naku akwai wanda yake yin wannan. Wato wannan kamar ibara ce da Ibn Ashur ya kawo kissar Khalid ibn Sa'id da Amr ibn Ma'adi Karib. Amr ibn Ma'adi Karib ya tashi a wani taro na taron Larabawa a wajen garin Kufa, sai ya rinka ba su labarin irin harin da ya kai da irin yaƙoƙin da ya kai, har cewar ya kai yaƙi zuwa ga wato raƙuman Banu Nahad. Kuma sai jagoransu, jaruminsu, wanda ake ce masa Khalid ibn Sa'id, sai ya fito, sai ya gama ya haɗa da shi, shi ma ya kashe shi. Ya kashe Khalid ibn Sa'id a cikin wanda aka kashe. To kuma sai ya zamanto yayin da yake ba da wannan labarin, Khalid ibn Sa'id yana cikin wanda ake faɗa, ake ba su labarin. Sai ya ce masa, "Mahalan ya Aba Thawr, qatiluka yasma'u." Yace, "Saurara yi a hankali kai Abu Thawr," su kunyarsa kenan, "wanda ka kashe ɗin yana jinka." Saboda haka kaga ya tabbata makaryaci kenan. Ai wanda kaga yace masa wanda ka kashe, ai wanda ka kashe a riyawarka kan cewa ka kashe Khalid, to ba shi ka kashe ba. To kamar wannan ne, a riyawarku shuraka'u ne, amma su ba shuraka'u bane, dan Allah ba shi da shariki. To shi yasa sai Allah ya ce shuraka, akwai daga cikin shuraka ɗinku. Kuma akwai gwanintar Larabci a cikin wannan sura, a cikin wannan aya, inda Allah ta'ala ya ce hal min shuraka'ikum, hal min shuraka'ikum man yaf'alu min zalikum min shay. Min aka maimaita ta sau uku, kuma kowace da ma'ana daban. Min shuraka'ikum, wannan nun ce bayaniya. A cikin waɗanda kuke cewa su ne abokan gabanku, wato su abokan gaban naku wanda kuke cewa su abokan tarayyar naku da kuke cewa su abokan tarayya ne, akwai man yaf'alu min zalikum, min litab'id, akwai wanda yake yin a cikin ɓangaren waɗannan abubuwan wani abu, min shay'in, ko ma menene. Wannan min ɗin ta ƙarshe, wato min ce wadda ake ce maza'ida, wadda take zuwa li mubalaghatin nafi, domin isa matuƙa wajen korewa. To wannan gwanintar sai Alƙur'ani, lafazi ɗaya aka maimaita shi da ma'ana daban har guda uku. To wannan irin wannan zubi shine irin wato gagarba dan Alƙur'ani da wani bai isa ya kawo shi ba. Duk gwanintar Larabawa, Balarabe idan ya ji wannan, in ya ji wannan, wato sai ka ji ya lashe baki saboda daɗin maganar. Wannan azanci har ina ya ga an yi amfani da kalma ɗaya a zubi daban daban har guda uku. To ma'ana Allah Maɗaukakin Sarki ya ce daga cikin abokan tarayyar naku, ba wai wanda yake yin duk gabaki ɗaya abin da aka ambata ba, wani abu komai ƙanƙantarsa daga cikin wannan akwai wanda yake yi, akwai wanda yake halitta, akwai wanda yake shine yake azurtawa a wani yayi daga cikin yayin rayuwar ɗan adam, in ma bai azurta ba a cikin dukkan rayuwar tasa, ko akwai wanda yake kashewa, ko akwai wanda yake da yake bugar ƙirji ya ce shine zai tayar bayan mutuwa? Babu. To sai da wannan ya tabbata, sai Allah ya tsarkake kansa da kansa, ya ce subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Tsarki ya tabbata a gare shi, wato ya tsarkaka kuma ya ɗaukaka daga abin da suke tarayya da shi a cikin bauta. Allah ya tsarkake kansa domin shi kaɗai ne yake yin wannan, ba wanda ya isa yayi. To shi Allah jalla wa'ala, tsarkake shi yana daga cikin yabo a gare shi, kuma ba wanda yake son yabo irin Allah. To wannan shine ma'anar tasbihi, tsarkake Allah, domin ita ce kalmar da tafi komai gaskiya. Dan ku Allah Maɗaukakin Sarki ya tsarkaka, dan babu wanda yake abin da yake, ba wanda ma yake da'awar cewa yana yin abin da Allah yake yi. To dan haka ya cancanta a tsarkake shi kuma a ɗaukaka shi ga barin dukkan abin da bai dace da shi ba, shine a sanya masa kinnai. A cikin wannan ibarar akwai istintaji na mantiki, na wato a yanda tunani miƙaƙƙe yake tunani.
Muƙaddima biyu ce aka faɗa, cewa ta farko Allah Maɗaukakin sarki ya ce wato Allah shine yake halitta, shine yake azurtawa, shine yake kashewa, shine yake rayawa. Wannan ba wanda zai musu, hatta masu shirka sun san wannan. Wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah. In ka tambaye su ya halicce su, za su ce Allah. To wannan muqaddima ɗaya ce. Muqaddima ta biyu, akwai daga cikin shuraka wanda yake wani abu daga cikin wannan? Amsar shine babu. To in ku haka ne, babu wani daga cikin shuraka wanda yake abun bauta, wanda shine maqsudin. Ai ba wani daga cikin sharikai da kuke yin shirka da su da Allah wanda yake cancantar bauta, wato ba wani wanda yake Allah, domin Allah shi yake waɗannan abubuwan. Kuma babu wani daga cikin gumakanku da yake ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan, don haka babu ɗaya daga cikin gumakanku da yake shine Allah, wanda yake shine maqsudin. Wannan shine logic kenan. Muqaddima biyu, sannan sai ka fitar da natija. Wato Allah shine yake waɗannan abubuwa, babu wani daga cikin shuraka ɗinku da yake ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa, don haka babu wani daga cikin shuraka ɗinku da yake shine Allah, wanda yake shine matlub. To Allah Maɗaukakin sarki ya tsarkake kansa da wannan, wanda shine maksudin tauhidi. Maksudin tauhidi tsarkake Allah, kuma faɗarsa akwai lada. Ka ce subhanahu wa ta'ala amma yushrikun, tsarki ya tabbata a gare shi kuma ya ɗaukaka ga barin abin da suke tarayya da shi. Ƙira'ar Hamza da Kisa'i shine subhanahu wa ta'ala amma tushrikun, sai aka yi iltifati, wato kamar ba da su ake magana ba, ana ba da labarin ne. Kamar wato da su ake maganar a cikin ƙira'ar jumhur da su ake maganar, amma da aka tashi tsarkake Allah sai ya zama to kamar ana ba da labarin su ne. Tsarki ya tabbata ga Allah, ya ɗaukaka ga barin abin da su waɗannan wanda aka fuskanta da tambaya suke shirka da shi da Allah. Sai ya zama to kamar faɗakarwa ne akan cewa gashi nan an sanya su a kwandon shara, su ba komai ba ne, suna yin abin da dukkan mai hankali bai dace ya yi ba. To sannan Allah ta'ala ya ce:
ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا، ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة الذين من قبل، كان أكثرهم مشركين. فأقم وجهك للدين القيم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله، يومئذ يصدعون. من كفر فعليه كفره، ومن عمل صالحا فلأنفسهم يمهدون. ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات من فضله، إنه لا يحب الكافرين.
Allah jalla wa ala ya ce zahara al-fasadu fil barri wal bahr, barna ta bayyana fil barri a tudu, wal bahr da kuma a cikin teku, bima kasabat aidin nas, saboda abin da hannuwan mutane suka tsurwurta, liyudhiqahum ba'd alladhi amilu, sai yake ɗanɗana musu sashen abin da suka aikata, la'allahum yarji'un, saboda ko sa dawo ya zuwa ga tafarkin gaskiya. Wannan Allah Maɗaukakin sarki ya ambata a cikin wannan ayar abin da yake zai yi wa'azi da shi, bayan dalili da da ikirarin da tabbatar da batan shirka da kuma wato kafa tabbatar da kaɗaituwar Allah da dalilai waɗanda suke na fitra. To sai Allah Maɗaukakin sarki kuma ya fuskanci yi ma mutane wa'azi.
Wa'azin shine bayyana mummunan natijar shirka tukuna, cewa barna ta bayyana a ban ƙasa akan tudu. Albar shine tudu, abin da yake ba teku ba, wal bahar shine teku. Wato barna ta bayyana a ko'ina a cikin duniya. Saboda ne bima kasabat aidin nas, saboda abin da hannuwan mutane suka tsorurta. Menene abin da hannuwan mutane suka tsorurta suka aikata? Shine shirka da ƙaryata manzannin Allah. Garin haka barna ta bayyana. Wato barnar da take kan tudu shine kamar wato fari da rashin albarkar amfanin noma da tashin hankali da sace-sace da yawan fashe-fashe da takurar arziki da cututtuka wanda da ba a san su ba. Barna a cikin ruwa kuma da ambaliyar ruwa da yawan iska mai tashi ta zo ta rinka sanya mutane suna halaka, da yawan nitsewa a cikin teku da kuma mutuwar dabbobin teku. Mutane su tafi su abinda da za su yi su in suka sanya ko in suka sanya ko masu nan da nan kaga ta cika. Yanzu ka sai kaga aje a yi na a kwana da kyar za a samu kifi guda ɗaya. Duk wannan Allah ya ce ya bayyana. To wannan labari Allah yake bayarwa akan abin da ya afku, ba wai akan abin da zai afku ba. Abu ne wanda yake ya riga ya afku. Wato sanadiyar abin da mutane suka aikata shi yake kawo barna a bayan ƙasa. Amma Allah ya yi halittar duniya ɗin nan da salaha da isa da albarka da kyakkyawan tsari da wadata. Mutane su suka gurɓata duniya saboda abin da suke aikatawa. Yanzu abin da muke fama da shi na gurɓatar yanayi, ai saboda abin da muka aikata ne. Ko wannan satin kwana 2 ko 3 da suka wuce, ranar Litinin, an yi taro na United Nations cewa lallai fa a ɗauki mataki. Abin da ake hasashe na wato ɗumamar yanayi, ɗumamar duniya, da aka ce dole kar a bar ɗumamar duniya ta ƙaru da digiri 1.5 daga nan zuwa shekara ta 2030, to hanyar da aka ɗauka za ta wuce, kuma ɓarnar da za ta biyo baya a ban ƙasa yawa gare ta. Yanzu mu kanmu muna fama da wannan. Yanzu da yaushe kake jin kogin Haɗeja a ce duk shekara sai ya yi ambaliya, ya halaka shinkafar mutane, ya halaka ƙauyukan mutane da gonakin mutane? Wataƙila sau ɗaya a cikin shekara 10 irin wannan ya faru, amma yanzu kusan duk shekara abin nan sai ya faru. Mu da sauƙi ma ambaliyar ruwan da ake mana in ka ce za ka kamanta da sauran ƙasashe, kuma babu bambanci da waɗanda suka ci gaba da wanda ba su ci gaba ba. Kwanan nan aka yi ambaliyar ruwa a ƙasar Saudiya, a ƙasar Jidda, a garin Jidda. Motoci suka rinka tafiya kamar kwali, kamar kwali haka mota ta rinka tafiya. Akwai ɗan uwan baffa na wanda sai da ya awa 9 a cikin ruwa, yana zaune a cikin mota, ruwa ya shigo masa har gwiwarsa, awa 9 a Jidda. Irin wannan ya maimaito a Makka, wurin da za a zamanto da ba a ruwa, amma ambaliyar ruwa iri-iri take zuwa. Kuma ka duba ƙeƙashewa da rashin albarkar abinci. Yanzu yaushe rabanku da ku ga tafasa a cikin gari?
Ba su san ta ba. Ba su san ta ba ma.
Kun san tafasa? Kun taɓa ganin ta? Wanda suka je gona sun taɓa gani, amma wa ya san tafasa a cikin gari? Da a cikin gari cike take da tafasa. Bayan garin ma ba ko ina ba. Bayan garin ma ba za ka ganta ba dan an cinye. Da sai in talauci ya yi talauci, buƙata ta yi buƙata, shine za a yanko ganyen tafasa a yi dambu da ita. Ɗorawa, yanzu kuna ganin ɗorawa?
Ƙauye ma ba ƙauye ba.
Ƙauyen ma ina kake ganin ɗorawa a ƙauye? Sai ka saya yanzu, sai ka saya. Da ba a san a sayi ɗorawa ba, ɗorawa ba a sayan ta. Irin su zogale ɗin nan ba a sayan sa. Yanzu ya yi daraja ƙwarai da gaske. To Allah ne, Allah ya zara albarkar da muke ciki.
Duk wanda ya san wannan, duk wanda ya ga wannan, zai san cewar hakika akwai wani abu da ake kira albarka wanda yake yanzu babu shi. To kuma wannan wato shine ma'anar da Allah Maɗaukakin sarki yake ambata mana a nan, cewa ɓarna ta bayyana a ban ƙasa sanadiyar abin da mutane suke aikatawa. Kuma wannan Allah ya ce liyudhiqahum ba'd alladhi amilu. Wannan lam ɗin lamul aqiba ce, tana da ma'anar fa, ay fa yudhiqahum ba'd alladhi amilu, sai yake ɗanɗana musu sashen abin da suka aikata, ba wai sakamakon duk abin da suka aikata ba ne. Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Abin da duk kuka aikata saboda abin da hannuwanku suka tsorurta ne, kuma yana afuwa kan da yawa. Ai kaga wato in mummunan da yake samun bayin Allah, yake samun talikai a yanzu a nan duniya, sakamako ne na kaɗan da wani ɓangare daga cikin ayyukan, sauran ku yana lahira. Wal azabul akhirati ashaddu wa abqa. Haka Allah ya ce azabar lahira ta fi tsanani, ta fi dawwama. Kamar kuma yadda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa lahum azabun fil hayati dunya wal azabul akhirati ashaq wa ma lahum min Allah min waq. Suna da azaba a nan rayuwar duniya, sannan azabar lahira ta fi tsanani, ta fi tsanani. To wannan sunnar Allah ce cewa idan mutane suka ƙirƙiri fajirci, to Allah zai nuna musu natijar fajircinsu a cikin rayuwarsu, a cikin kewaye da su, a cikin yanayinsu, a cikin tsarinsu. Amma Allah asalin halitta ya yi halitta da tsari wanda ba wani abu ne ya ɓata ga wannan tsarin ba illa ɗan adam da haɗamarsa, haɗamar ɗan adam. Yanzu saboda haɗamar masu kamfanin yin kayan katako, gadaje da kabod da sauransu, kullum suna cikin saran bishiya don a samu katakon da za a yi fiye da buƙatar 'yan adam. Sai ka je ka ga kamfanin da ake yin katakon, wani sabon jibge su a cikin wani sto. In aka sayar da su, sababbin da aka yi wanda suke na style ba za su samu kasuwa irin waɗannan, irin kasuwar da ake so ba. Ɓarna ɗan adam gwani ne wajen yin ta. Sannan kuma ga asalin sakamako da yake zuwa daga Allah jalla wa'ala dalilin fajirci. Ya zo a cikin hadisin Qatadah bin Rib'i al-Ansari qal, ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innal abdal fajir idza mat yastarihu minhu al-bilad wal ibad wash-shajar wad-dawab. Bawan, wato bawa fajiri, fajiri mai saban Allah, idan ya mutu to bayi da ƙasa, wato da duniya, duk suna hutawa daga gare shi. Wa shajaru wadda da bishiyoyi da dabbobi duk hutawa suke daga fajiri. To me yasa idan ko aka yi in fajirci yayi yawa ba zai zamanto sauran halittu da bayi da ƙasa da bishiyoyi da dabbobi duk ya zamanto suna cikin tsangwama da matsi saboda fajircin fajirai? Ko kuna jin yanzu irin wannan salon fajircin da aka fito da shi, namiji yana auren namiji, mace tana auren mace, kuma su ɗauki yara, ƙananan yara, su ce za su raine su a gida. Irin wannan zaluncin da ake ma yaro, yaya yaro zai taso? Ko da shi maraya ne, a taso da shi a gida wanda zai ga mace a wajen gidan kamar uwarsa, ya ga namiji a gidan kamar ubansa, kamar yadda sauran yaran halittar ɗan adam suke, da su kansu waɗannan ɓatattun da suka zo suka ratse, suka je suka haɗe, suka ce wai su za su yi zaman tare, zaman wai soyayya namiji da namiji. Su a haka aka taso da su, a gida aka taso da su, da mace da namiji, da uwa da uba. Irin wannan ɓarnar da take faruwa, irin wannan fajircin, kuna tsammanin halittar Allah gabaki ɗaya ba ta kuka daga wannan fajircin? To gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da wannan ma'ana. Fajiri idan ya mutu, haka nan halitta za su ce za su hutu a gare shi, kamar yadda ya zo a wani hadisin, an wuce da wata jana'iza, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da jana'iza guda biyu, ya ce mustarihun wa mustarahun min, mai samun hutu da wanda ake samun hutu daga gare shi.
Shine yayi bayani da sahabbai suka tambaye shi, yayi bayani. Shi wannan wanda ya ce mai samun hutu, bawan Allah ne salihi, wanda mutuwa hutu ce a gare shi, ya huta da zaman gidan duniya, domin ga wanda zai shiga ni'imar Allah da rahamar Allah, mutuwa hutu ce a gare shi, tunda tun a rayuwar kabari zai rinka samun ƙanshin aljanna da iskar aljanna. Saboda haka mutuwa hutu ce a gare shi. Mustarahun minhu kuwa shine fajiri, wanda dukkan dabbobi suke cewa Allah ka nisanta, aka hutar da mu daga gare shi, ka hutar da mu daga gare shi. To sakamakon barna kenan a bayan ƙasa. Kuma Allah cikin rahamarsa baya yin sakamako akan dukkan barnar da ake yi, bal ba'd alladhi amilu. To Allah ya ce yana yi ma mutane, wato yana ɗanɗana ma mutane sashen abin da suka aikata, la'allahum yarji'un, ko sa dawo. Wato har yanzu dai nasa ne, har yanzu nasa ne. Kamar bawa ne da ya gudu daga sayyadinsa, idan ya dawo sayyadin sai ya karɓe shi. To nan ma sai Allah ya ce la'allahum yarji'un, dan su dawo, domin shi Allah tawwabu ne, mai karɓar tuba ne. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wallahi Allah ya fi farin ciki da tuban bawansa fiye da ɗayanku yana da taguwarsa wadda a kanta akwai abincinsa da abin shansa, sai ya kwanta a ƙarƙashin wata inuwa, yana sannan yana cikin sahara wadda babu wani wanda yake ya sani a wajen, babu wani makhluki a cikinta. Sai ya samu bishiya ya kwanta, sai ya farka, sai ga shi taguwarsa ba ta nan, ta tafi, ya neme ta ya rasa, da abincinsa da abin shansa duk yana kai, bai san kuma inda zai same ta ba. Yana cikin wannan kishi ya ishe shi da yunwa, sai ya sake komawa gindin wannan bishiyar, ya sake kwanciya yana bacci, in ma mutuwar ce ta zo ta same shi a cikin bacci. Yana farkawa sai ya ga ga taguwarsa nan ta zo ta tsaya a gabansa, ta dawo. To Allah farin, Allah murnarsa da tuban bawansa ya fi murnan wannan. Saboda haka Allah so yake mu dawo gare shi, kamar bawan da kamar dabbar mutum da ta ɓata da ta gudu ta dawo. To shi yasa Allah yake ɗanɗana mana waɗannan azabo, waɗannan musibu, irin wannan ɓarna don koma dawo. Waɗansu daga cikin malamai sun fassara alfasad da cewa shine shirka, wato shirka ta bayyana a bayan ƙasa, wato sanadiyar ɓarna da take faruwa a bayan ƙasa shirka. To kuma babu ba mamaki, saboda cikin ayyukan da bani Adam suke tsorurta suke aikata ma kansu, ba mummunan aiki kamar shirka da Allah, domin shine babban zalunci. Abin da yake za ka yi ma Allah, ka hana Allah, ka je ka yi ma wani Allah, ko kuma ka yi ma Allah tare da wani. To sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ce, qul siru fil ard, ka ce musu ku yi tafiya a ban ƙasa, ce ne musu ku yi tafiya a cikin ƙasa, fanzuru kaifa kana aqibatul ladina min qabl, ku duba ku ga yaya ƙarshen waɗanda suke a gabani ya kasance, wato domin ku shaida ku ga gaskiyar wannan abin da Allah ya faɗa na zaharar fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas. Ku duba ku gani waɗanda suka gabata, Samudawa da Adawa, ku duba ku ga yadda Allah ya halaka su. Ga gininnukan su nan, ga gidajen su nan a bayyane, kuma kun sani riwaya ta zo muku, kuma wahayi ya tabbatar muku kan cewa sun bauta, sun rinka shirka da Allah, sun karyata manzon Allah da aka turo musu. Saboda haka gashi nan Allah ya halaka su, amma ya bar garuruwan su don su zamanto shaida cewa an yi waɗansu mutane a nan, ga irin abin da suka gina, ga irin abin da suka yi, amma ga irin barnar da suka yi a bayan ƙasa, barna ta zo ta same su, Allah ya ɗanɗana musu sashen abin da suka yi. Saboda haka kuma ku duba ku gani, ku ga yaya aƙibar daga aƙibar waɗancan, ku ji tsoron abin da zai same ku in ba ku bar shirka da ƙaryata manzon Allah ba. Allah ya ce dangane da su waɗannan, ya ce kana aktsaruhum mushriki, mafiya yawan su mushrikai ne. Mafiya yawan mutane shirka suke yi a bayan ƙasa, wato kamar yadda kuke shirka su ma haka suka kasance suna yin shirka. To shirka mai ta tsinana musu, barna ta bayyana a gidajensu, a garuruwansu, amma tekun da suke shiga saboda abin da suke aikatawa na shirka. Don haka shirka ba za ta kai ku ga ko'ina ba.
Allah ta'ala ya ce a wani waje, Allah ta'ala ya ce a cikin Suratul Naml, fatil ga gidajensu nan wofantattu saboda abin da suka aikata, babu kowa a ciki, waɗanda duk Allah ya halakar da su ɗin. To tafiya a bayan ƙasa tana sa mutum ya gane wannan. Wannan ya nuna cewa mutum ya yi tafiya a bayan ƙasa da irin wannan niyya, wato tafiya ce wadda take za ta kawo masa alkhairi. Tafiya da irin wannan niyya tafiya ce ta ibada, tafiya ce ta ibada. Dan idan yayi nazari, yayi tunani, yayi bincike, yayi lura, yayi izina, wannan zai ƙara masa imani. To sai Allah ta'ala ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa'aqim wajhaka lid-dini al-qayyim. To dan haka, wato saboda wannan narko da aka yi ma masu ƙaryata annabawa, masu ƙaryata annabawa, da kuma wannan tabbatarwa da aka yi na butlani, na ƙaryata addinin shirka, da cewa babu abin da yake haifarwa in ban da barna a bayan ƙasa. To kai ya Rasulallah, ka tsayar da fuskarka akan addini miƙaƙƙe. Addini miƙaƙƙe shine inda da can Allah ta'ala ya ce faqim wajhaka lid-dini hanifa. Nan kuma sai aka ce zalika dinul qayyim a can. To nan sai aka ce wannan addini batotar miƙaƙƙe, to ka tsayar da fuskarka a kansa. Ba a sake maimaita fitra ba saboda an riga an faɗe ta a can, sai dai aka sake akka da aka sake ƙarfafa wancan umarni cewa yayin da batan shirka ya bayyana a gare ka da kuma ɓarnar da ke zuwa tare da shirka, to kai ka tsaye da fuskarka akan addini miƙaƙƙe. Zalika min qabli an ya'tiya yawmun la maradda lahu min Allah, tun kafin rana ta zo wanda babu mai ije ta, babu mai ijewa a gare ta daga Allah, wato babu mai hana zuwanta, babu mai hana Allah tashin alkiyama, babu wanda ya isa ya hana Allah tashin alkiyama, kamar yadda babu wanda ya isa ya hana Allah ɗaukar rai yayin da rai ya zo, yayin da rai ya zo mutuwa. Kana gani mutum yana wa antum hina idin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun falawla in kuntum ghayra madinina tarji'unaha in kuntum sadiqin. Kana gani ɗaiɗaiku in mutuwa ta zo, haka nan za a tsira, a ce a kirawo su, a kira likitocin, haka za su zo gabaki ɗaya su kewaye su gaba yadda za su, sai dai su jira fitar ran. To wannan idan mutuwa haka take, to haka ma ranar alkiyama take. Yawmun la maradda lahu min Allah, babu mai ije ta daga Allah, babu mai ce ma Allah kar kai tashin alkiyama. To kai ka tsayar da fuskar ka tun kafin wannan rana ta zo. Wannan rana Allah ta'ala ya ce yawma idin yasaddaqun, a wannan rana suke darewa, a wannan rana suke darewa jama'a biyu, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Jama'a ɗaya tana cikin aljanna, jama'a ɗaya tana cikin wuta. Kamar yadda ya gabata muka ce wai a cikin tafsirin ayar wa yawma taqumu sa'atu yawma idhin yatafarraqun, rabuwar kawai akan mumi, akan imani ne da kafirci. Ba rabuwa za a yi a ƙasa-ƙasa ko gari-gari. Kuna ganin irin rabuwar da ake lokacin wasan Olympics ko lokacin wasan ƙwallon ƙafa, yadda za a zo a yi fareti, kowane ƙasa da tutarsu zo suna wucewa, ko kowane tim da tim ɗin tutar ƙasarsu. To ranar alƙiyama darewa za a yi jama'a biyu ce kawai, muminai da kafirai. Sai dai su kansu kafiran to jama'a ce salo-salo. Wasiƙan ladina kafaru ila jahannama zumara, ai jama'a jama'a, kowace jama'a da irin fitsararsu da irin kafircinsu da irin jagoransu na kafirci, haka za su tafi. Amma dai darewar da za a yi biyu, darewa ce tsakanin muminai da kafirai. A cikin wannan ayar akwai nuna cewa yayin da barna ta bayyana a bayan ƙasa, mafita faqim wajhaka lidinil qayyim, ka tsayar da kanka, ka tsayar da fuskarka akan addini batutar, ma'ana abin da zai tsayar da kai daga barnar da ke bayyana a bayan ƙasa. Saboda haka ƙasashen musulmi yayin da ake ta tashin hankalin wato ɗumamar yanayi da irin abin da canzawar yanayi yake faruwa, su tuna da wannan aya, faqim wajhaka lidinil qayyim. Wannan ayar ta zo bayan zaharar fasadu fil barri wal bahr. Magani da kuma isma da kariya da aminta daga wannan barnar, mu tsayar da kanmu akan addinin gaskiya.
Tsayar da kanmu akan addinin gaskiya shine zai sa wannan barnar da muke yi directly, mubasharatan, na yin abin da bai dace ba, shari'a ba za ta bar mu yi ba. Haka dalika barnar da take zuwa jaza'an wifaqa daga Allah, sakamako akan abin da muka yi, da yake ɗanɗana mana sashen abin da muka yi, to Allah Maɗaukakin sarki zai ije mana wannan barnar, sai ya dawo mana da wannan albarkar tamu. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa: walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Da waɗanda suka yi mutanen alkaryatu sun yi imani, sun ji tsoron Allah, wallahi da mun buɗe musu albarkatu. Allah sai ya ce albarkatu, saɓanin waɗanda ko suka ƙaryata manzanni, ya ce falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim abwaba kulli shay. Da suka bar abin da ake musu wa'azi da shi, sai muka buɗe musu ƙofar komai. Wannan ƙofar komai da aka buɗe, sai mutane suka ɗauka kan cewa wannan wato yalwa ce ta zo daga Allah, ba san kuma halaka ce ba. Kamar yanzu ne yanda Allah ya buɗe komai, hanyoyin arziki suka daɗa ƙara buɗuwa, amma a cikin arzikin nan a ciki muke halakar da kanmu. Yanzu jiya jiya na ji mutum wajen guda 1000 sun ce binciken da ake yi akan artificial intelligence, mashin wanda suke tunani kamar ɗan adam da ake ta yi, lallai a dakatar da shi, saboda wannan abin da zai kai mai zuwa ga halaka, zai halakar da bani adam baki ɗaya. Abin da suke faɗa kenan. Jiya sun rubuta takarda, jiya takrir ɗin Al Jazeera suka yi, hadda wannan ɗaya daga cikin shahararrun kafirai wanda yake inkarin tashin alƙiyama, Elon Musk, hadda shi a cikin wanda suka rubuta takardar. To shine fatahna alaihim abwaba kulli shay, Allah ya buɗe musu ƙofar komai. Gashi nan Allah ya baku ga yadda za ku yi da kanku. To idan muka ji tsoron Allah muka kama, to abinda Allah zai buɗe mana albarkatu ne. Ita albarka babu da na sani a cikinta, babu abin ki a cikin albarka, sai dai ni'ima kawai, babu ni'ima. To sannan Allah ta'ala ya ƙare mana wa'azi, ya ce man kafara fa alaihi kufru, wanda duk ya kafirta, sakamakon kafircinsa wato yana kansa, shine wuta, shi zai je ya shiga. Saboda haka ma wanda zai ce, kamar yadda shi Elon Musk yake cewa da aka kira shi wai ya musulunta, ya ce idan dai azaba ce, ai ba ni kaɗai za a yi ma ba, na yadda in kasance cikin waɗanda suke cikin azaba. To bai san azabar duniya ba, bai san azabar lahira ba. Azabar lahira ko kai haƙuri, islauha fasbiru aw la tasbiru sawa'un alaykum walan yanfa'akum al-yawma idh zalamtum annakum fil azabi mushtarikun. A wannan rana, in ji Allah, kamar wato Allah yana cewa irin waɗannan kafiran Allah ya san da su, ya san za su faɗi wannan, ba zai amfane ku ba a wannan rana cewa yau kun yi tarayya cikin azaba. Babu zancen mutuwar yawa kaka a cikin azabar Allah. Dan ganin wai ganin wani yana cikin azaba, wai har ka ce, ah, to ai ni tawa da sauƙi. Ina, babu wannan, ba azabar Allah ba. Abinda fa Allah fa ya ce yayi shi dan ka azabtu. In Allah ya ce ka azabtu, sai ka azabtu. Saboda haka sai Allah ya mana wannan wa'azi: man kafar fa alaihi kufru, wanda duk ya kafirta, kafircinsa, hukubar kafircinsa akan sa take. Wa man amila saliha, wanda kuma duk ya aikata kyakkyawan aiki, fali anfusihim yamhadun, ga kawukansu suke yin shimfiɗa, suna shimfiɗa ma kawukansu ne. Kun ga yadda aka faɗi kyakkyawan aiki akan matsayin shimfiɗa, shimfiɗa ne gare ka a cikin kabari. Kai tun a nan duniya kyakkyawan aiki shimfiɗa ne a gare ka, dan zai hutar da kai. Sallan nan ni'ima ce, za ta hutar da kai daga tashin hankalin rayuwar duniya. Sallan nan za ta baka ɗamanina, imanin dabo da ma a a a a a da da malaman ƙarya da 'yan tsubbu da wanda za su sanya ka ka je ka halakar da kanka, daga baya ka zo kana nadama. Saboda haka kyakkyawan aiki shimfiɗa ne, ballantana kuma a cikin kabari, yanda kyakkyawan aikinka zai zamanto shine abokin zamanka da lokacin tashin alkiyamarka, wanda riƙon amanarka da kyawawan ayyukanka su ne za su tsare ka a cikin siraɗi daga faɗawa cikin halaka. Sannan kuma in ka shiga cikin aljanna da kyakkyawan ayyukanka, shi zai tantance irin matsayin da za a kai ka. Ita dai shiga aljanna da rahamar Allah ce, amma in ka shiga, matsayin da za a baka irin gwargwadon ayyukan da ka aikata. Sannan Allah ya ce liyajziyal ladina amanu wa amilu salihati min fadli, wato Allah domin zai saka ma waɗanda wato suka yi imani, suka aikata kyawawan ayyuka daga falalarsa.
Wato tafaddulan ne, ba cancanta ba ce. Tafaddulan ne, falala ce Allah yake yi. Saboda daga abin da ma baka yi ba Allah zai baka sakamako. Abin da ma baka yi ba Allah zai baka sakamako. Tunda in kai ba daidai wa daida zai baka ba, sai ya ruɓanya maka. In kai ɗaya sai ya ruɓanya maka, aƙallan abin da zai ruɓanya maka 10 har zuwa 700 ila ma sha Allah. Innahu la yuhibbul kafirin, lallai shi Allah baya son kafirai. Allah baya son kafirai saboda butulcin su, domin duk wanda yake kafirci to ainihin shine butulu. Shi ko butulu mai yin butulci to babu wanda wato ba a son mu'amala da shi irin wanda yake butulu. Hatta a cikin kafirci, wato in suka ce maka wannan mutumin he is an ingrate, ungrateful, wato ba butulu baya godiya, to sun san cewa wannan ba wanda za ka yi mu'amala da shi ba ne. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yashkurullah man la yashkurun nas, wanda baya gode ma mutane to baya gode ma Allah. To ballantana mutumin da har ya tabbata cewa shi sifarsa rashin godiya ga Allah, domin shine sifar kafiri. Sifar kafiri rashin godiya ga Allah, don babu wanda ya masa ni'ima irin Allah. To idan yayi inkarin ni'imar Allah, ya ce shi wannan abin da ya same shi na ni'ima da iyawarsa ne, da iliminsa ne, da gwanintarsa ne, da sa'arsa ce, to wannan haƙiƙa shine butulu. Wanda ya butulce ma Allah to haƙiƙa kowa ma zai butulce masa, domin akasin daidai yake. Kamar yanda wanda baya godiyar Allah baya gode ma Allah, to wanda baya gode ma Allah ba zai taɓa gode wa mutane ba. Shine ma ya fi cancanta ya zama to bai gode ma mutane ba. To Allah ku baya son wanda suke kafirai marasa godiya ga Allah. Kuma shi kafirci yayin da Allah ya ce baya son kafirai, bi ma'ana wato baya, wato zai musu uquba, wato uquba Allah yake musu. Don haka abin da yake ije uqubar Allah a bayan ƙasa imanin masu imani, domin Allah baya son kafirai. Saboda haka albarkar da muke samu a ƙasa irin wannan ta Najeriya, da muke haɗe da musulmi da kafirai, imanin masu imani shine yake ije mana uqubar Allah. Amma da za mu wofantar da Allah, Allah ya kiyashe mu, Allah ya mana sutura, to uquba haka za ta zo buɗe a kanmu. Saboda haka mu ci gaba da riƙe Allah, mu ci gaba da riƙe imaninmu da Allah da imanin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin shimfiɗa muke makawa. Shimfiɗa ce tun a nan duniya, kuma haka za mu je mu samu wannan shimfiɗa a cikin kaburburanmu, haka kuma za mu samu shimfiɗa bayan tashin alkiyama. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu rabo, Allah ya shigar da mu cikin rahamarsa. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Amin. Ai shi ke.